Yi mini kyauta.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa.
Amsa min kirana, ke na nufa da buƙata ta.
Kyauta da dalili mabukaci shi aka damkawa. Yau kayi misali a cikurkuɗa ban iya ganewa. Idan kwa ka buɗe na fahimta sai na yi amsawa. Na ji dalilin ya kyauta a dole na ma kyauta.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa.
Amsa min kirana, kai zan baiwa amana ta.
Na nuna alama ki fahimta ki lura da fuskata. Fara'ar da nake yi ya kyauta ki gane buƙatata. Surar ki da hali na ƙwarai daidai da aƙidata. In za ki aminta mu zamo ɗaya to riƙe kalmata.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa.
Amsa min kirana, ke na nufa da buƙatata.
Ayye,
Ayye,
ayye.
Ayye. Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana, ke na nufa da buƙatata.
Ka ji da ka saurara ka san na gane buƙatar ka. Da gaske a burina in yi abin da ya burge ka. Zan yi maka aiki a gidan mu a yarda da zaɓin ka. A bar maka ni dama na gama baka amana ta.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa.
Amsa min kirana, kai zan baiwa amana ta.
Tilas na yi murna na yi alfahari na yau dace. Ki yi min uzuri in na taka rawa ta nishaɗi ce. Yau ko a mazaje na fito inda an tantance. A bani sarauta na yo sa'ar babbar mata.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa.
Amsa min kirana, ke na nufa da buƙatata.
Ka zama muradi mai sanya nishaɗi.
Eh, duniyar su faɗi ba ki mini kauɗi mai sa na ji daɗi har in yi zumuɗi.
Abokin taɗi na da na baiwa sarauta.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana, ke na nufa da buƙatata.
Idan da wata zara dole gari ya yi haskawa. Amsa min kirana, kai zan baiwa amana ta.
Gaskiya abin nan ya ɗaga min hankali ba kaɗan ba.
Shawarar da zan baka shi ne ka daina tada hankalinka, saboda kar ka jefa kanka a wani mawuyacin hali.
Haba, wannan fa shine karo na uku da cikin ta yake zubewa. A dole hankali na tashi.
Haka ne, amma haihuwa da mutuwa duk na Allah ne, shi ke bayarwa kuma shi ke karɓa. Addu'a ita ce maganin komai, ka daina ci gaba da addu'a.
Haka ne kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafin na tafi, ina so ka yi magana da ita mai ɗakin naka. Akwai shawarar da nake so in bata.
Idan akwai wani abu ya kamata ka sanar da ni, kar ka ɓoye min.
Ai ka san da wata matsala, ai zan gaya maka. Babu wani abu. Kawai ina so mai magana da ita ne in ba ta wasu shawarwari. Ko da Allah ya sa ta samu ciki, yadda za ta yi ta kiyaye don gudun faruwar haka. Ka fahimta? Ka kwantar da hankali.
Shikenan. Zan turo ma ita.
Magana na suke so mi da ke ta sirri, wadda ba na son mijinki ya ji.
Sirri?
Ƙwarai kuwa.
To mu je gefe ma.
Bismillah.
Ga waje ka zauna.
Ba sai na zauna ba, ai magana ta tsaye ce. Wata magana nake so mi da ke, shi yasa na ce a kira ki. Wato wani abu na gani wanda ya ɗaure min kai kuma ya bani mamaki.
Ban fa fahimci abin da kake nufi ba.
To bari in fito miki abu. Me yasa kike shan ƙwayoyin da suke zubar da ciki?
Wa ya gaya maka?
Kar ki manta ni likita ne, ba sai wani ya gaya min. Kin ga, shi yasa fa na kira ki ne magana ni da ke ba tare da mijinki ya ci abin da muke tattaunawa ba.
Ba komai, ina jin ka.
Tabbas akwai dalili. Kuma wannan dalilin nake so sai kin gaya min wani dalili ne yasa kike zubar da ciki.
Kawai ne yanzu ba na buƙatar haihuwa.
Wannan ba hujja ba. Wannan ba dalili ba. Wannan kuma ba wani abu ne mai daraja da kima kike. Kin manta a addinance babu kyau. Haramun ne mutum ya zubar da ciki. Wasu fa da kuɗinsu suke neman ciki. Ba su samu ba. Amma ke Allah ya baki a ɗakin mijinki amma kina zubar da shi. Amma tura addinance. Ba kya tsoron wannan abin da kike sha kike zubar da ciki ya lalata miki mahaifa ya zama to cewa ba za ki taɓa haihuwa ba? Ma'ana kin zama juya?
Tabbas ba na buƙatar in zama juya. Saboda duk wata ƴa mace batta da buri. Kamar yadda aka haife ta ita ma ta ga ta haifa.
Ban ga alama ba. Ban ga alamar kina da buƙatar haihuwa a rayuwarki.
Na ji likita, na gode. Amma don Allah, ka yi min alƙawari ba za ka sanar da shi komai dangane da wannan maganan ba.
Karin gaya masa. Kar ki manta. Da zan gaya mijinki, da ban kira ki mun yi wannan magana. Da tuntuni shi zai fara sani kafin ki sani. Amma tunda ba kya son in gaya masa, ina son ki ɗauki alƙawari guda ɗaya. Wanda sharaɗi ne za mu yi tsakanin ni da ke. Sharaɗin kuwa shi ne idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma baki ciki, ba za ki kuma zubarwa. In har kin ɗau wannan alƙawarin, ni kuma zan shiru da wannan maganar ba zai taɓa jinta a bakina ba.
Insha Allah, na yi alƙawari ba zan sake zubarwa ba.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
To fa kar ki manta, alƙawari kaya ne. Ki ji tsoron Allah. Kin fahimce ni?
Insha Allah ba zan manta ba.
Ubangiji Allah ya mana jagora. Ni zan koma. Ba sai kin zuba min ba, dan bana buƙatar sha. Ni dai abin da nake so da ke shine ki riƙe alƙawari, ki ji tsoron Allah. Ni zan koma. An kira na office urgent. Yawa mun gama magana insha Allah na ba su shawarar da ya kamata. Allah ya mana jagora Allah.
Haba, tunanin me kake haka wai?
Ba dole in damu ba.
Kaga haƙuri fa za ka yi. Shi haihuwar nan Allah ne yake badawa. Kuma duk sa'in da ka kwallafa haihuwar nan a ranka idan Allah bai kawo ba, kaga dole ka rungumi kaddara.
Likita ya gaya min cewa ya baki shawara ko?
Eh, ya zo ya ban shawarwari kuma ya ƙara bani haƙuri.
Shikenan. Allah ya sa mu ji alheri.
Amma bari in koma ɗaki.
Hello? Ha. To kake damu, insha Allahu yanzu zaki gani. Oke, shikenan, sai na ƙara so. Yawa. Kai fa kace in jira ka anan tun ɗazun, zaka sauke ni, har yanzu ka banni a falo.
Ke fa matsala da kike nan wutan ciki. Idan kika so abu kamar ɗaya so fita daga cikin mahaifiyar shi. Yanzu ba gashi na fito ba?
Oke, haka zaka ci? Dama 'yan kwanakin nan naga take-taken ka kwata-kwata kana bakin ciki da aikin nan da nake.
Yanzu zaki tsaya surutu ne ko zaki wuce mu?
Gaskiya in ba za ka kai ni ba, ka tsaya in sauka in nemi abin hawa da zai ƙarasa da ni.
Wani abu ne kuma ya faru, Samira?
Gani ne kana tuƙi kamar kana tuƙi da naman jikinka.
To ko ba ki tuka ne? Man da ke ana gudu ne a cikin anguwa? Bani mana a titi ki gani. Karfe nawa wanda kike?
Ka yi zaman ka kawai. Sweetheart. Sannu da dawowa. Kai ma yanzu ka dawo kenan.
Ke yanzu abin da kike yi yayi daidai kenan? A tunaninki waɗannan abubuwan da kike yi daidai kenan? Irin waɗannan abubuwan da kike yi ke a ganin ki yayi daidai kenan? Wai a ce kullum mutum idan ya dawo gidan nan sai ran shi ya ɓaci. Wannan wani irin masifa ne haka?
Me kuma na sake yi? Laifin me na yi?
Baki ma san abin da kika yi ba. Okay, fine. Ina abinci na?
I'm so sorry, my dear. Bari in tashi in je in dafa maka indomie.
Ki dafa min indomie? A'a, wata fam za ki dafa min. Ba indomie ba. Irin waɗannan abubuwan nake gudu. Tun da farko sai da na gaya miki in ɗauko 'yar aiki wacce ko kin tafi aikinki za ta tsaya ta min abin da za ta min. Kin ki yarda. Yanzu ba ga irin ta ba, wannan irin abu ne haka.
Yar aiki a gidan nan?
Allah ya raba ni da 'yar aiki. Gwara in tashi in dafa maka indomin nan, yafi komai sauƙi.
Idan kin dafa sai ki cinye gaba ɗaya. Amma ni ba zan ci indomi ba. Ni bari in tafi in je in nemi inda zan ci abincin tunda dai ban samu a gida ba.
Na ga take-taken ka. So kake ka hana ni zuwa wajen aiki. To wallahi kwas ɗin da zan tafi a India sai na tafi.
Wani uba.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka zo lafiya?
Lafiya. Ya kike? Sorry, Sadiya, ya gajiya, ya Mina? Gaskiya kin sha hanya fa. To shirya mu fita ko?
Bari in je in ɗauko mayafina.
Hajiya Sadiya. To ya ƙoƙari? Wato zuciyata tana da muradin faɗa miki wani abu, sai dai kasancewar tana cikin jin tsoro. Good. Kuma gashi so nake in zama gwani. Eh? To amma wato magana ta gaskiya shine na daɗe ban ga abin da ya girgiza ni irin ki ba. Ko babu wani mahaluki da Allah ya halitta a doron ƙasa da zai kalle ki bai yaba da irin halittar da Allah ya miki ba. Wow, ai ni kan na riga na kama dahir, lamba ki kaɗai ya kamata ki bani saboda zancen namu yana da tsawo. Kin gane? Ma tattauna later. Wow, so special. Sadiya ko?
Na daɗe.
Oh, ai ba sai kin ba mu haƙuri ba. Idan ma baki gama abin da kike a cikin wallahi ki je ki ta ni da Sadiya ne za mu jira ki ko?
Shikenan, ba damuwa.
Gaskiya maza kuna da abin mamaki. Daga ganin Sarkin Fawa sai kuma miya ta yi zaƙi?
Ban fahimce ki ba, me kike so ki ce?
Kar ka manta da cewa yau bikinku da Sumayya saura kwana. Ya za a yi kuma ka ga ƙawarta ka dinga bibiyanta?
Wato daga ranar da na fara ganin ki, na yi iya ƙoƙari na zuciyata kar ta furta abin da take da niyan furtawa, amma abin ya ci tara. Na yi iya ƙoƙari na ƙafafuwa na kar su je inda kike, amma na kasa.
Yanzu me abin yi?
Yawwa, Abin yi a nan yanzu shine ina son zuciyarki da zuciyata su zama aminan juna.
Kana nufin ka fasa aurenta kenan?
Oh, ban fasa aurenta ba. Ina nan akan buƙata. Kawai abin da nake buƙata da ke shine ni dai ki so ni ko da na dare.
Hello? Gani nan zuwa yanzu insha Allah, na dan tsaya yin wani abu ne, ki bani minti 20 zaki gani yanzu. To insha Allah gani nan zuwa. Alright. Bye bye.
Wai na ce ya kamata a ce kin tashi kin shirya by now. Tunda kin ga yau ake sa kawarki a lalle ko?
Gaskiya ne. Wai shin in tambaye ka mana. Baka ɗan jin irin wani ɗan kunya-kunya ko wani abun nan haka?
Ke kina ji?
Bana ji, me abun kunya a ciki? Abu ne aka gani ana so kuma an amsa, me a ciki?
To haka zalika ni ma ba abin da nake ji, ni fi kin ga akan abin da nake so. In dai zuciyata tana muradin shi, ni ba wani kunya, ba na wani jin nauyin jiki, zan je in aiwatar da abin da ya kamata.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ka ko burge ni. Ashe ɗan gari ne kai ma.
Ke dai wallahi kin yi, ya kamata a baki tukuici. Eh, ya kamata a baki tukuici.
To ga rigan ko ka ban man ne in sa.
A na isan bar miki riga. Ke ko? Na fahimci so kike in ta zama a gurin nan. To amma kar ki damu, za mu samu cikakken lokaci fiye da wannan lokacin.
To amarya, na kawo ki gidanki, sai ai zaman haƙuri. Kin san shi gidan miji ba kamar inda kake a waje ba. Da daɗi da ba daɗi duk sai ai haƙuri.
Na ji.
Alaikum salam.
Sai ga ku. Kuna zaune a wajen ku biyu kawai kuna huta.
Ango ka samu.
Sadiya, ya haƙuri da jama'a?
Wallahi lafiya ƙalau. To ya taro?
Taro alhamdulillah, kowa ya watse ya bar mu da halinmu.
To alhamdulillah. To Usman, ga ƙawata na kawo, sai a riƙe amana. Don Allah.
Yanzu na raka abokanai na, su ma kalmar da kike faɗa yanzu ita suke faɗa ma.
Gaskiya ne. Kuma sai a ci gaba da haƙuri da Na gode. Bari in tashi in tafi tun kafin ka kore ni, na san kana hanya.
Ai ban isa kore ki ba, sai dai bari in tashi ne ma in raka ki. Ko?
A da ka yi zaman ka, ka bar ta ita kaɗai.
A to ai zan dawo, ko bakin gate na kai ki ai ban yi laifi ba ko?
Ai haka kawai.
A
Zauna, ka bar ta ita kaɗai?
ko nan bakin gate ai sai raka ki.
A'a, to shi kenan.
Zan waje ba.
To ke amarya.
Bari in ɗan raka ta yanzu nan zan dawo.
To.
Yanzu yanzu.
Yanzu wa zai kai ni masauki?
Abokina yana nan a ƙasa, na mishi bayanin kuma shi zai ɗauke ki a mota ya kai ki masaukinki.
Anya kuwa kana so na?
My God, ina son ki mana, me kika gani?
Ai na ɗauka da kanka za ka kai ni.
Wa? Ina? Ai sai asirin mai tono na fita a daren nan ai.
To amma gobe za ka zo ko?
Ya zama mun wajibi gobe sai na zo na ganki. Da wuri-wuri ma sai da safe. Hello Ibrahim. Ga ta nan yanzu nan ta sako. Eh, da Allah ka kai ta. Thank you, sai da safe.
Gaskiya da na ga result ɗinka, abin ba ƙaramin burge ni ba. Kai, gaskiya ka yi ƙoƙari sosai.
Na gode yaya. Ka san makarantar tamu ce suna da ƙoƙarin kulawa da ɗalibai da kuma ba su ilimi yadda ya kamata.
To yanzu me kake tunanin yi da rayuwarka?
Ito, yaya da ina so in nema aiki in fara. Saboda ya kamata a ce ni ma ina ɗan zuwa ofis.
Ni kuma in son samu ne, na fi so ka je ka ƙarasa masters ɗinka tukuna.
Ba na ƙi ba yaya, amma ni dai son samu ne in fara aiki. Daga baya kuma sai in fara tunanin yin mastan nawa koko.
Allah ya sa mu ci alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri.
To amin summa amin. To ya bari in je wasu abokanai na sa.
Me zan zuba?
A ruwa ma ni ya isa. Allah sarki. Godiya nake. Yauwa ƙawata, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ki ƙawata.
Lokaci yayi da ya kamata ki fara tunanin rayuwarki.
Rayuwata fa kika ce, ni ba ban fahimce ki ba.
Kin ga da ku biyu ne. Yanzu kuma kun zama ku uku. Ƙanin mijinki ya kammala karatu ya dawo.
Wallahi ban gane me kike nufi ba.
Wato abin da nake nufi shine ƙawata. Idan aka ce haka zaki ci gaba da zama babu haihuwa, mijinki ya hanga ya hango, lallai tsakaninku babu rabo, to lallai zai iya baiwa ƙaninsa dukiyarsa.
Tabbas maganan ki haka yake. Amma ni da haihuwa gaskiya sai baɗi in Allah ya.
Mm fa Zulai. Mm fa.
Na miki alƙawari insha Allah baɗi zan haihu.
Allah ya taimaka.
Amin.
Wai in tambaye ki mana Samira. Wai a gaba ɗaya asibitin ku babu wata likita ne sai ke kaɗai?
A'a, me ka gani?
Na tabbata sauran matan da kuke aiki da su ba haka suke wa mazajen su.
Me kuma na sake yi?
To me ma baki ba? Kullum ke kenan a ce baki da wani aiki sai zuwa asibiti, kullum ke kenan hanyar asibiti. Babu zaman gida, abinci wannan baki iya dafa shi ba. Idan na yi magana ki ce ba na son aiki.
Ba haka ba ne. Tun ina ƴar ƙarama nake da burin yin aikin likita, sai gashi na samu. Kaga ya zama dole na ba da himma akan aikin likita.
Kuma hakkina da yake kanki ba shi da muhimmanci.
Ka yi haƙuri.
Mene?
Sai dai na dawo.